Kari da za mu yi wa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bisa wani ƙoƙari da ya yi musamman kan rikicin iyalan gidan Sheikh Malam Albani Zaria da ya shiga ciki wajen ƙoƙarin yin sulhu. Ka san shi action ya fi surutu, ko kun gane ai? Ka san mu galibin mu mutanenmu na arewa mun fi auki wajen surutu, amma ya za a ɗauki mataki wajen ganin mun magance matsalolinmu, sai ga kuma a nan ne sai ga kowa yana ja baya. So dama na yi ta expecting a samu wasu daga cikin malamai manya su shiga cikin wannan rigiman don ganin an shawo kan wannan matsalar, duk da kasantuwar akwai manyan malamai da suka yi ta ƙoƙarin su ga sun sha kan matsalar a baya, so amma kuma abin ya ci tura. So amma shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya shiga cikin case ɗin. Kusan wannan kuɗi da ake magana ma, na ji ko an ce ya tura ko miliyan 3 ya tura musu domin ganin ne sun wannan yarinya ta Sheikh Malam Albani Zaria ta ce 419 sun mata wannan na kasuwanci. So kusan an ce ko ya biya kuɗin ne ko ya biya sauran kuɗin ne, kamar dai haka ne, haka ne ko? Kuma ya je da kansa, ya zauna da su, ya zauna da malaman. To Allah ya saka wa professor da alheri. Kaga wannan abin da ya shine musulunci, kuma dama muna expecting haka daga gare shi. Don ni wallahi lokacin da abin ya fara, wallahi Professor Pantami ya fara zuwa min a rai. Wacce na san in dai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya ga wani abin zai wani abu, dan shi karimi ne. Kuma duk wasu matsaloli irin wannan, ba ma wannan ba, da yawa ya sha shiga. Don akwai wata rana da na taɓa yin lecture a nan da azumi last year, na yi wani martani zuwa ga Baffa Hotoro, an tuna shi. Sai aka ce sai muka ce jami'an tsaro sun kama shi, haka ne? So ina gama lecture sai injiniya na hannun daman Professor Isa Ali Pantami, sai Pantami ya sa ya ce ya kira ni. Sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce Pantami ne ya ce a tambaye ni da gaske ne an kama Baffa Hotoro? Idan an kama shi to Pantamin zai shiga ya fita ya ga ya samu fito da shi, duk da kasantuwan abubuwan da yake wa sauran malaman sunna. So kaga wannan karamci ne wanda aka san manya da shi, kuma ya cancanta ya zama abin koyi ta wannan fuska. Baka na farko muna addu'a Allah ya sanya ya saka masa da alkhairi kan wannan, domin gaskiya abubuwa ne wanda ya tsaya wa mutane da yawa a rai. Mutane da yawa sun tuntube ni game da wannan matsala ta iyalan shi gidan Sheikh Albani Zaria. Daga ƙarshe ina kuma jan hankalin iyalan nasa, tunda mahaifinsu tun yana raye ya yi wasiya, kuma ba su ɗaya ba su biyu ba a cikin karatukansa game da wannan Darul Hadis ɗin, kan cewa bai yadda duk wani iyalinsa su sa hannu ko baki a ciki ba. A wani ma karatun nasa cewa ko da sun ga abin zai lalace ba ruwansu. Kun fahimci abin da kyau? Shi ya san dalilin da ya sa haka, amma ni akwai hikimar da na hango, wanda da wannan wakafin fa yana hannun iyalansa, ko kuma kumanta ba wai mace ɗaya ba ne ta haifa masa duka yaransa. Akwai waɗanda uwansu daban-daban ne ko? Tunda matansa an ce sun kai wajen uku. To da rikicin da zai haifar ta cikin gida sai ya fi wanda ake fama da shi. Ƙarshe sai an zo an kacaccala wajen, irin dai rikici da muka sani na gado da ake a Najeriya. Da wannan wakafin ya rushe. To za mu iya cewa wannan wakafin yana zama ne dalilin mawa ɗaliban nan nashi. Saboda haka shigowar iyalan Malam Albani cikin abin, dan yanzu misali idan waɗannan mutanen suka shigo, sauran 'ya'yan ma za su ce mu za mu shigo, ko ba haka ba? Wai aka yi ne malam? Wannan abin yana disappointing namu wallahi. Gaskiya duk sati sai an samu matsala, duk sati. Haba, ya kamata a dinga ɗauka. Yasa ɗazu da ake sallah na ce akwai caji, aka ce akwai. To ka kuwa ko wuta ya kamata ya zama na ana ɗauke wutan kawai a mayar, tunda an san bai da ya samu matsala ne. To kaga irin wannan yana bata recording da yawa. Ai ana ɗauke wuta kawai ku jona mana wallahi, ko kuɗin mai ne mu za mu iya siya. Ko.
Ko ba haka ba? A daina barin mana karatu yana yanke, yana ɗauke wuta a tada jan. Ina abin bayi da tabbas. To saboda haka abubuwan da
بسم الله الرحمن الرحيم.
An gama? Ga lokacin sallah ya kusa. So a rashin shigansa cikin wannan abin na farko alheri ne, su koma gefe su ma su nemi nasu, su ma su yi wakafin ko su ma ƙara wa mahaifinsu wani wakafin da zai ƙara zuwa gare shi. Inda a wani karatu na shi nake saurare cewa ya yi wakafin littafansa na library nasa gaba ɗaya ga mahaifiyarsa. Haka ko yanzu ba shiga wakafin za ku yi ba, kamar yadda shi ma ya wakafi wa iyayensa da kansa, kuma ku yi wakafin dan shi ɗin shi ma ya samu lada. Sannan ko da wakafin ya lalace, ladan shi ba zai tawaya wajen Allah ba, dan inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Ku dai ku yi ƙoƙari ku tsaya kan tafarkin ku. Rikicin wakafi da za ku shiga ko mutuncin da ya bar muku ya fi wannan ma abin da kuke so ku shiga cikinsa. Daidai da ka zo ka ce kai dan Albani ne, kana da daraja. Ko almajirin shi ne aka ce kai din kana da daraja, bari a ce kai ɗansa ne. Tafarkinsa da za ku tsayo a kai shine mafita gare ku, ba shiga wannan rikicin ba. To haka na faɗa a wancan karatun da kuma na sake maimaitawa. Muna fata wannan abu ya zama darasi da izina da kuma wa'azi gare su.